Assalamu alaikum warahmatullah. Yawwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon namu na yau. To, bidiyon namu na yau zan nuna maka yadda za ka ga message ɗin da ke shiga a wayar budurwarka ko kuma wayar abokinka ko wani dai wanda kake son ka ga message ɗin da ke zuwa a cikin wayar shi. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun nuna muku yadda za ka ga duk wanda ke ma budurwarka ko wani ɗan uwanka ko wani ƙanwarka magana a saman WhatsApp da duk wani chatting da suke, na nuna muku yadda za ka gani. To, yanzu abin da sa nuna wannan, a misali a ce ana kamar wanda ke bibiya ya gane kana bibiyar shi a saman WhatsApp, to zai iya canza a dinga wani misali a saman shafar wayar. To da shi sa shi ma nan zan nuna muku yadda za ga duk wani wanda yake ma wata budurwarka ko abokinka message a saman wayar. To yan uwa, kafin in nuna muku, ina roƙon idan wanga ne farkon zuwa ka channel ɗin, kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, kana ka taɓa mana ƙararrawar sanarwa. Sannan yana so ku danna bidiyon ga like da yawa, domin shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin wannan. Idan kun tsaya kun kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, akwai wani bidiyo da za a ajiye muku, amma sai can ƙarshen bidiyon. Sannan shi ma ku ga bidiyon, idan ya burge ku sai ku mana comment ku ce idan kuna so sai mu sako muku shi, amma sai in kun je ƙarshen bidiyon za ku gane shi. To, mu je kai tsaye a cikin darasin namu. Za ka je kan Play Store ka ɗauko wannan application ɗin. Zan je kuma in nuna muku yadda za ka ɗauko shi a saman Play Store. Misali, bari mu je mu hau kan Play Store ɗinmu. Yanzu gashi hakan ga mun zo a saman Play Store ɗinmu, gashi nan. Gashi nan, idan Play Store ɗinka ya buɗe ma kamar haka, gashi nan. To, abu na farko za ka yi, sai ka rubuta kamar hakan ga SIM forward. Kamar haka sai ka rubuta, sai ka danna searching. Idan ka danna searching, gashi nan, wannan ta biyun ita ce za mu yi amfani da wannan application ɗin. Sai ka ɗauko shi, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, zai ce ma ka yi download ɗin shi. To, ni yanzu dai already na riga na yi download ɗin shi kuma na install ɗin shi. Yanzu abin da za mu yi kawai sai mu buɗe shi, sai mu je akan darasin namu kai tsaye. Sai ka taɓa shi kamar haka ka buɗe. Idan ka taɓa application ɗin, wannan ita ce fuskar zai baka. Sai ka taɓa akan nan wurin, sai ka ƙara taɓa, sai ka ƙara taɓa. To, gashi nan yanzu wannan ita ce fuskar application da ya buɗe mana. Wannan zaɓin na farko, a misali a ce lambar da muke son mu bibiyi wannan message ɗin da aka yi mata, nan wurin zaɓi na farko sai ka sa lambar mutumin. Idan kuma a email address ɗin shi nake son ka ga duk wani message da yake shigo a email address ɗin shi, to wannan zaɓin na biyu sai ka sa email ɗin. To, bari mu so ne muke mu ga ana yi mu ga lambar message da duk wani message da ake mata. Misali, bari mu sa numéron kamar haka. A misali, wannan lambar muna so to mu ga duk wani wanda ya mutu misali, kai ko da na sharika ne misali ɗin ya zo mata a ce mun gani. Idan ka sa numéron, sai ka taɓa akan nan saving ɗin wannan, sai ka ce OK, sai ka ƙara cewa OK. Gashi nan, sai ka taɓa a nan, gashi, sai ka sake taɓa, sai ka ce OK. Sannan ma sai ka taɓa nan wurin. To, yanzu nan gashi nan, wannan shine message ɗin da aka yi a cikin wannan lamba. Gashi nan kuna gani, wannan su ne iya message ɗin da aka yi, wai ba wanda aka yi ba, wanda tun can zamanin wanda aka yi a can baya. Wannan su ne wanda message ɗin da aka yi musu. Ga su nan, wasu kwada-kwada ne da sauransu. To, a ta haka duk ko da a ce akwai wanda ke ma ƙanwarka magana a saman message layi, idan baka rashi za ka iya hanga ka ga duk wani wanda ke yi mata message da kuma reply ɗin da ita ta maida. Yan uwa, fatan dai kun ji daɗin abin da na koyar da ku, inda kuma muka yi kuskure sai ku gafarce mu. Wannan ita ce LB da na ce muku ku yi ba ga idan ta yi kyau sai ku ce kuna ku mana ku ce kuna buƙata a yi muku doguwar ta, sai mu nuna muku yadda za ku haɗa bidiyon irin wannan da kanku.
Banka, banka, no, no. Banka, no, no, no.